Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Muhammad Bola Ahmed Tinubu, ya gana da shugabannin gargajiyar da ke nan ƙasarmu Najeriya, wanda ya gana da su a fadar shugabancin ƙasa da ke Abuja. Lalle babu shakka Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gana da waɗannan shugabannin masarauta waɗanda suke na gargajiya ne a sakamakon yanayin yadda ya ga mulkin sa zai fi tafiya ne a tare da abubuwa mabambanta, wanda mutane ba su tunanin hakan za ta faru a dangane da Bola Ahmed Tinubu ba. An rawaito cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi zaman ne da su domin neman haɗin kansu da kuma goyon baya wajen ganin cewa wannan mulkin ƙasa ya samu nasarar tafiya cikin ƙoshin lafiya, kuma wannan gwamnati ta sami shugabanci irin na kwanciyar hankali. Sarakunan ƙasar sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yi ƙoƙarin bijiro da wasu sababbin tsare-tsare a gwamnatin sa da za su yi sanadin tafiyar da lamuran mutane daidai da daidai, wanda wannan ƙasa za ta ci gaba, wato ƙasa Najeriya. Hakikanin gaskiya, mutane da dama suna alfahari da wannan sabuwar gwamnati da kuma farin ciki a bisa kafata yanayin da aka hango Bola Ahmed Tinubu ya fara aiki babu ƙaƙƙautawa kuma babu kama hannun yaro, wanda hakan ya kwantarwa da wasu mutanen hankali. Sai dai kuma wasu har yanzu suna ci gaba da ƙalubalantar wannan gwamnati ta sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a dangane da yanayin yadda suke ganin cewa da kuma tunani Bola Ahmed Tinubu ba zai tafi da mulkin salami lafiya ba. Ku biyo mu dai da subscribe da ƙararrawar sanarwa don jin a ina gizo yake sakar. Yanayin kowane shugaba idan dai har ya hau mulki, yakan gayyatar waɗanda yake ganin suna da ruwa da tsaki a hukumance kuma a gwamnatance wajen ganin cewa an tafi da ƙasa cikin ƙoshin lafiya, yanayin yadda mulkin zai kasance. Yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya hange da babban kira da kuma babban murya wajen ganin cewa ya kira waɗannan sarakunan gargajiyar don yadda za a haɗa ƙarfe da ƙarfe wajen ganin cewa an tafi da tafiyar wannan gwamnati, sabuwar gwamnatin ta jam'iyyar ta APC, wato ta Bola Ahmed Tinubu, cikin kwanciyar hankali da lumana, wanda kuma za su ba shi goyon baya wajen ganin cewa mulkin nasa bai samu tawaya a kowane ɓangare ba, wanda yake buƙatar shawarwari da kuma yanayin yadda yake ganin abin hakan ya dace. Idan dai har aka ba ana baka shawarwari a cikin lamuran ka, to lalle babu shakka a cikin dubu to fa zaka samu guda ɗaya wacce take ingantacciya ce kuma ta dace ka ɗauke ta kuma ka bi hanyar. Idan dai har zaka bi hanyar da ake baka shawarwari da dama, to lalle babu shakka aikin ka ba zai taɓa zama ɓatacce ba, tunda idan wancan ya kawo ma ɓatacce shawara, to idan wannan ya kawo ma, to za ka ga shawara ce mai kyau wacce kuma kai ma ka san mai kyau ne. Shi dai mutum duk mai hankali kuma wanda ya kai ga ya samu matsayin shugabancin ƙasa, to hakikanin gaskiya ya san abin da ya dace da zai yi, ba ma akan ƙasa ga baki ɗaya ba, har akan waɗansu abubuwan na lamarin yau da kullum. Sani na ne sanin ku ne, ba a ba mahaukaci shugabancin ƙasa, haka zalika ba a ba mara ilimi shugabancin ƙasa, kuma ba a ba mara haƙuri shugabancin ƙasa, haka zalika kuma ba a ba mai fishi shugabancin ƙasa. Ana zaɓar cancantacce ne kuma nagari kuma waliyi kuma jarumi haziki kuma jajirtacce, sai dai idan ya hau ya girgide ya zama ba haka ba. Wanda kaga an ba shugabancin ƙasa, to hakikanin gaskiya al'umma ne suka zaɓa, amma Allah ne yake ba da shugaba. Sai dai kuma Allah yakan jarabta 'yan adam ko ta wanne ɓangare, ta yanayin shugaba ko kuma ta yanayin wani abu na rayuwa na yau da kullum. Dama ɗan adam bai cika ya gama cika halittarsa ba sai lokacin da ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Haka zalika Allah ma yake jaraba ɗan adam ɗin a kowace hanya ta iri-iri wacce yake ganin cewa zai cinye jarabawar ko kuma ba zai cinye ba. A don haka ake jarabtar mutane da shugabanni nagari ko kuma akasin hakan, kamar yadda mutane suke ganin cewa idan dai har yanzu an ci gaba da wannan gwamnati, to hakika za a samu farin ciki da kwanciyar hankali. Masu sauraron mu ne da kullun, shi menene ra'ayinku a dangane da abin da Bola Ahmed Tinubu yake shirin yi? Ku biyo mu da comment da liking don jin menene a cikin bakunan ku, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku labaran na yau da kullum. Masu sauraron mu.